آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم ما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa masoya sayyidina Rasulullah wanda suke wannan waje mai tarin albarka, musamman wato manya-manyan shugabanni da suke wannan waje, kuma sahibaina ko in ce yayyena, akwai Sheikh Muhammadu Nazir, akwai kuma Sharif Anta, da kuma so da ga kuma Khalifa da kuma sauran almajirai yan uwana. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Yan uwa, alhamdulillahi, ba abin da ya tara mu a nan wajen sai dai ambaton sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Abin da ya tara mu kenan a wannan waje, wanda daman wato ambato na shugaba sallallahu alaihi wasallama, wato Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba inda ya wajahar da halittarsa irin ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da'iman Ubangiji tabaraka wa ta'ala so yake ganka da Annabi. Ubangiji tabaraka wa ta'ala so yake ganka kana koyi da Annabi. So yake ganka babu komai a zuciyarka, babu komai a ruhinka in ba soyayyar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ba. Shi yasa ma daga cikin haƙoƙin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ɗora mana wanda suke na wajibi a kanmu, wato soyayyar Annabi. Soyayya, ka kula mareji kurin soyayyar Annabi, wannan babi ne na wajibi, wajibin ne. Idan baka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama soyayya mafificiya ba, soyayya fiye da komai ba, to ba za a kira ka haƙiƙanin mumini ba. Yawwa, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nas ajma'ina. Da kuma haƙƙin da Ubangiji ya dora mana na gaba shine girmama manzon Allah. Girmama manzon Allah wannan haƙƙi ne akan kowa, haƙƙi ne akan hukumomi su girmama janabi na sayyidina Rasulullahi, su kare haƙƙin Annabi. Haƙƙi ne akan sarakuna, haƙƙi ne akan maza, haƙƙi ne akan mata, haƙƙi ne akan yara, haƙƙi ne akan iyaye su nuna wa 'ya'yansu girman sayyidina Rasulullahi. Wannan haƙƙi ne akan kowa. Haƙƙi ne akan iyaye su nuna wa 'ya'yansa girman sayyidina Rasulullahi fiye da komai, fiye da duk wani komai da ka sani. Haƙƙin manzon Allah yana gaba da shi. Haƙƙin manzon Allah yana gaba da haƙƙin uba, da haƙƙin uwa, da haƙƙin kanka. Shi yasa dole ne in malami ne kai, haƙƙi na farko da yake kanka ka nuna wa mabiyanka girman sayyidina Rasulullahi fiye da komai, fiye da kowa, fiye da kanka. Haƙƙi ne ga namiji idan aka aura ma mace, tashin farko ka nuna mata haƙƙin sayyidina Rasulullahi kafin haƙƙin kanka. Ka nuna mata haƙƙin Annabi ya fi na kanka. Ta bi Annabi, ta girmama Annabi, ta so manzon Allah, ta ga girman Annabi. Wannan haƙƙi ne akan namiji ya nuna wa mace. To wannan babi ne na wajibin wajibin wajibi ne wato yin haka da soyayyarsa, soyayya wadda take mafificiya. Shi yasa za ga da'ima cikin Alƙur'ani Ubangiji sai ga yana faɗan atiullaha wa atiur rasula, man yuti'ir rasula faqad ata Allah. To da haka yan uwa, mu tsaya mu kula da haƙƙi na shugaba sallallahu alaihi wasallama ko don mu tsira a lahira. Yawwa, balantana kuma a nan hutu yake, a nan arziki yake, a nan jin daɗi yake, a kusanci da Annabi. Yawwa, a nan jin daɗi yake. Yawwa, a nan haƙiƙanin jin daɗi yake in an je gurin Annabi. Duk wani daɗi in ba a je gurin Annabi ba, ai ba za a samu jin daɗi yadda ake so ba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim ma sabaqa nasr al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
آله حق قدره ومقداره العظيم. Ɗan uwa masoya sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ɗan uwa, alhamdulillah, mun gode wa Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala da ya tara mu a wannan waje mai tarin albarka. Muka taru a wannan farfajiya mai girma ba don komai ba sai don mu ambaci sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan uwa, Ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikin komai Ubangiji yana son a yi masa godiya. Ubangiji yana son godiya idan ya yi ni'ima, domin dukkanin wata ni'ima da kake gani ko wata baiwa da kake gani, Ubangiji yana gangaro ta ne, Ubangiji wa tana tahowa ne daga Ubangiji. Don haka babu wani wanda ya cancanta da a godewa in ba Allah ba. Sannan Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana son wato a godewa wasiɗa wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ma baiwa saboda shi, ko wanda baiwar ta biyo ta hannunsa, Ubangiji yana so ka gode masa. Yanzu ko mutum ne ya ɗauki nauyin rayuwarka tun daga tasowarka, ya sanya ka kai karatu tun daga mataki na nursery har zuwa jami'a, ya gina ma gida, ya yi ma aure, ya yi ma kaza, ya shirya ma dai rayuwarka ta duniya, dan Allah dan annabi, ya za ka ɗauki wannan bawan Allah da ya ma haka? Ka san ku za ka ƙaddara shi matuƙar ƙaddarawa saboda ya shirya ma rayuwarka ta duniya. To sai aka samu wanda na farko samuwarsa, wato albarkacinsa ne Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya samar da kai, shine sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
A cikin hadisin Hakim, lokacin da annabi Adam ya ci wannan itaciya, Ubangiji ya fito lokacin da annabi Adam Ubangiji ya sanya shi ya ci aljanna, bacin ya ci wannan itaciyar, annabi Adam ya yi tawassuli da sayyidina Rasulullahi. Shi da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake tambayar sa, ya aka yi ka san annabi alhalin ba a bayyanar da shi ba, kamar yadda ya zo a cikin wayar Hakim, wanda a ƙarshen hadisin yake cewa Ubangiji ya gaya annabi Adam cewa walau la Muhammadu ma khalaqtuka, ba dan annabi ba da ban halicce ka ba. Kaga babanka Adam ba dan annabi ba da ba halicce shi ba. Haka ya biyo duk halittarsa, halittar kuma 'ya'yansa. Kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake gaya mana a cikin Alqur'ani, huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Duk abin da ya halitta a ban ƙasa Ubangiji yayi ne saboda ku. Kai dan adam, duk abin da ka sani. To sai ce annabi aula bil mu'minina min anfusihim. Manzala shi ya fi cancanta ga kowa, manzala shi ya fi cancanta ga mumine ga kawunansu. Ma'ana dai wato duk wani abu ko naka ne, to manzo Allah fi ka cancanta da wannan abu. Shi yasa a gurin malamai duk abin da kake da shi ga masala da manzo Allah zai buƙaci wannan abin, to wannan abin ya zama haramun a gurinka. To duk tunda ku halitta an yi ta dan adam gaba ɗaya, kawo ku halitta an yi ta saboda annabi gaba ɗaya. Sannan Ubangiji tabaraka wa ta'ala babu baiwa da ya ma irin baiwar musulunci. Ubangiji da ya sanya kai musulmi ne, yana cewa wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Kun kasance akan gefen wuta za ku fada jahannama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo tsamo ku daga wuta, ya fito da ku daga cikin wuta, ya janyo ku cikin musulunci. Ubangiji yana cewa wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Kai ne hakika kake shiryarwa zuwa tafarki madaidaici. Can kuma yana cewa ya hadi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu. Can kuma a cikin hadisin Bukhari manzala na cewa alam ajdukum dullalan fa hadakum Allahu bi. Yanzu ba na same ku ku batattu ba ne saboda ni Allah ya shirya.
Da ku an samar da kai saboda shi, ka zama mumini musulmai saboda annabi, ka zama musulmi saboda annabi. Duk da haka, bayan baiwa ta musulunci wadda babu baiwa irin ta, Ubangiji sai ya zo ya baka abin da zaka ci da abin da zaka sha, shine ya azurta ka da irin arzikinka, kowa gwargwadon yadda aka Allah yanka masa. Sai ya tabbata a cikin hadisi ingantacce, manzala yana cewa utitu mafatiha khaza'in al-ard wa jubilat fi yadi. Tun mabudin taskar ƙasa, duk wani mabudi na taskar ƙasa na arzaku, manzala ce Allah ya sanya mun su a hannuna. Shi sa Abu Hurairah da ya rawaito hadisin da ya ce ga yake cewa Qurayshawa, ga arzikin da kuma kuna ta ci. Kaga ashe duk arziki yana tafin hannun annabi. Duk abin da ka samu, ka samu saboda annabi. To yanzu wanda aka samar da kai saboda shi, ka zama musulmi saboda shi, ka samu arziki saboda shi, a duniya akwai wanda ya ma baiwa kamar annabi? Babu. Kaga a hakika ba wanda ya cancanta ka gode wa irin sayyidina Rasulullahi, ka girmama shi, ka so shi, ka yi masa biyayya, kada ka saba wa umarninsa. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق